Wannan kenan. Na biyu shine mu talakawa, duk wanda yake da muryar da zai yi saƙo a ji, to muna roƙonsa da ya yi wa al'ummarsa aiki da ƙananan yara da tsofaffi da ƙasar gaba ɗaya. Ya fito ya yi amfani da muryarsa ya kira zuwa ga 'yan dangwale cewa wannan ɗan takarar da ake magana, wanda Yarabawa da Inyamurai kuna kallo sun fahimci haka, domin sun san nasin ya gaza. A nan kuma arewa, wannan ɗin da muke magana Kwankwaso, ba mu da wanda ya fi shi a yanzu. Ba na nufin ya cika duka ƙa'idojin shugabanci da musulunci ya tanada, daman ba shari'ar musulunci ake magana ba, a je ma ita ake magana. A waɗanda suka fito ya fi kowa cancanta da nagarta, iya da cikakkiyar lafiya da kuzari. Kana kallo fa a satin nan a cikin 24 hours fa aka ce ya dawo daga Benue, Benue ne ko ina ne ko Ebonyi, ya dawo Kano. Na zata ma taro zai yi, sai aka ce da safe ya tafi Yobe, sai ya tsaya a Gezawa a mota fa, ya wuce ya tsaya a Garki, ya tsaya a Gumel, ya wuce Yobe, duk fa a rana guda, saboda lafiya da kuzari da ƙarfi, kuma rally ake yi. Daga nan da ya je Yoban ma shine Gashuwa, daga nan ya wuce Abuja, sai muka ji shi a Lagos yadda ka san katun. Daga nan cikin 24 hours ba sai muka gani a Rivers, ya je zai kaddamar da ayyukan da gwamna Wike ya yi, kuma gangariya lafiya lau bai gaji ba. Kuma kana cewa a bawa matasa su dama, to matasan suwa kake so a bawa? Lafiyayyen mutum mai nagarta, mai kima, wanda ike kowa ya san cewa ya yi abin da zai iya zuwa ya faɗi, shi yasa ma ya darajar da yake da ita a yanzu. Me muke jira? To mu da ire-irenmu za mu fito mu yi iya abin da za mu iya in Allah ya yarda. A wannan watannin da suka rage zan yi iya abin da zan iya, wanda mun fara samun masu taya mu. Na ga wani ɗan uwa a Katsina ya ce shi ma zai kaddamar da program, abokina ne Malamin ta Galabani Katsina, na gani a Facebook ya yi min comment, ya ce zai kaddamar da program na campaign ɗin Kwankwaso a social media, wanda na sanya wajen rubuce-rubuce, ba shi da wasa. To ina son zan haɗa kai da irin wa'annan mutanen in Allah ya yarda, mu zo mu ma abin da za mu iya yi, abin da za mu iya za mu. In Allah ya bani iko, har rediyo za mu ringa kamawa muna karɓar wasu mintuna muna wayar da kan al'umma don su ji saƙo kuma hankalin mutane dawo kansu. Don akwai masu cewa sun yadda ya cancanta, sun yadda ya fi sauran, amma suna ganin ba shi da manya ba zai ci zaɓe ba. To kaga irin wa'annan suna buƙatar irin mu mu fito mu gaya musu, mu nanata musu cewa Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so, ba sai an tsaya ma ba. Domin da manya ne suke tsayawa mutum, da ba a kada Goodluck Jonathan an ci mulki ba, domin ƙarshen manya gwamnati. Wannan kenan. Kuma kowa ya ga sanda Kwankwaso ya zo yake faɗa da Alasawan Kano, ko da yake faɗa da su ko kuma yake yin wani abu da ba sa so, amma ya dawo ya kada ta kai a lokacin da gwamnati mai ci ta tsaya mar a Kano. Wato za ka iya fahimtar cewa kenan Allah ne yake ba da mulki, ba sai wani ya tsaya ma ba, tunda ana kada gwamnati mai ci. Ai ƙarshen da ya tsaya ma ai gwamnati mai ci ana kada ita a karɓar mulkin, wa'adinta bai ƙare ba. Dan an yi shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yana son mulkin, kowa ya gani, aka kada shi aka ci zaɓen. Kakka ce wai ai lokacin Buhari akwai su wani a jam'iyyarsa, akwai su wane ko su waye, ba ta kai shugaban ƙasa ƙarfi ba, amma an kada shi an ci, dan Allah ne yake ba da mulki. Qul lillahumma malikal mulki tutal mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kai in ka fahimci ƙarshen ayan nan ma zaka fahimci Kwankwaso zai iya cin zaɓe. Ka fahimci ƙarshen ayar, ba farkon ba ma. Innaka ala kulli shay'in qadir. Kai ɗin nan lallai ka ji hadda harfin tawkid, innaka kamar rantsuwa ce, lallai kai ɗin nan ala kulli shay'in, akan komai. Kaga komai ya hada, hadda kada mai mulki ma, hadda kada wanda aka tsaya mar, hadda kada mai gata. Ala kulli shay'in qadir. Ubangiji kenan mai iko ne. Dan haka ka ajiye wancan tunanin, ya dan uwa musulmi, ka ajiye wancan tunanin zai ci mulki, kuma mun gama alƙalma suna nuna haka. Na biyu, ka sani idan ma ba zai ci mulki ba, in dai ka gamsu shine ya cancanta, to fa ka sani cewa lallai wajibi ne ka zaɓi wanda ba zai cancanta ba, ko da afwan, wajibi ne ka zaɓi wanda ya cancanta, Ko da bai ci zaɓe ba, ka fita a gaban Allah, kuma baka yi asarar ƙuri'a ba. In ka zaɓi riɓaɓɓe wanda bai cancanta ba ko tsohon ɓarawo mara tarihin kirki, to ko da ya ci zaɓe, kai ne ka yi asarar ƙuri'a, domin ka ɗaura wa kanka wani nauyi a lahira. Ya ƴan uwa al'ummar musulmi, in Allah ya yarda muna ganin alamu suna nuna in Allah ya yarda ma Ubangiji zai ba nasara. Dan wallahi a bisa ga fahimtata, in kaga Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa a wannan zaɓen da za a yi, to Ubangiji ne ya kawo ƙarshen irin tsohon shugabancin da ake a Najeriya na zalunci da cutarwa wanda ya jefa talaka a masifar da yake ciki yau. Kuna kallon duk masifar da ake ciki. Kwanan nan aka zo aka yi shirya da shugaban ƙasa mai ci. Iya shirya iya dariya, cikin nishaɗi yake ba da amsa. Har ma yake ba da labarin kowa ya ji a jikinsa, yunwa cikinsa ta gaya masa. Da dariya kuma ba wai cikin alhini tausayi ba, ba cikin rahama da jin ƙai yake, da dariya da annashuwa yake hirarsa, yake faɗi. To mu muna sa ran irin wannan mulkin na rahin tausayi da rahin jin ƙai, in Kwankwaso ya ci zaɓe, alama ta cewa Allah ya kawo ƙarshen irinsa. Za a zo da izinin Ubangiji a yi shugabancin da kowa ya yarda cewa ko da za a yi sata, kai ka san za a zo a yi aiki na daraja da ƙima da kuma tausayin talaka. A sami ilimi, a sami hanyoyi, a sami wuta, a sami tsaro a ƙasa. Kowa ya ji irin yadda yake faɗin manufofinsa. Kana jin manufofin, kai ka san cewa ba ma za ka haɗa ba. Don haka muna son dukkan wanda yake da murya ta kira, don Allah ya fito a ji muryarsa yana kira, domin kiranka zai yi tasiri. Kaga kiran da na fara yi cikin bai fi sati 2 zuwa yau ba, kaga irin tasirin da yi. Ka duba a TikTok, ka je comment section na mutane da nawa, kaga irin tasirin da yake yi wajen masu cewa da ba su da ra'ayin kaza, amma yanzu sun ji bayani na sun gamsu. Kaga da na raina muryata, da ban jawo wa'ancan mutanen ba. To in Allah ya yarda ina son yi amfani da dukkan damar da Allah ya bani in biya al'umma ta gudunmawa a wannan lokacin. Zan yi duk kiran da ya kamata dan a zo a yi abin da ya kamata. Kai ma ka zo ka yi, za ka iya, kakka daina kanka. Kuma muna nan ma muna neman Allah ya ba mu wata dama da za mu ringa kama kafafen watsa labaran nan, irin gidajen rediyo da za mu yi kira kowa ya ji, wato saƙon ya je ko ina, kuma mu ɗora shi a TikTok ɗin da kafafen sada zumunta. Muna jiran Allah ya ba mu irin wannan damar da za mu kama guraren watsa labaran da za mu je mu biya awa 1 minti 30 mu kira zuwa ga al'ummarmu, kuma in Allah ya yarda Allah zai kawo wannan damar.